Bashir Yahuza Malumfashi ke farin cikin gabatar muku da littafin Taskar Tatsuniyoyi na Dr. Bukar Usman, OON. Gatanan gatanan ku. Tatsuniyar wani sarki da matansa. Wani sarki ne mai mata uku, amma Allah bai taɓa ba shi haihuwa ba. Ana nan ana nan, wata rana sai ya nemi shawarar fadawansa akan abin da ya kamata ya yi saboda wannan rashin haihuwa. Sai suka ce ya kamata ya ƙara aure. Shi ko ya ɗauki shawararsu, ya sa aka nema masa budurwa kyakkyawa ya aure ta. Bayan wasu 'yan watanni sai Allah ya ba ta ciki, labari kuma ya gama ko'ina, matar sarki tana da ciki. Su kuwa kishiyoyinta sai suka shiga baƙin ciki, don sun daɗe a gidan sarki ba tare da ko ɗaya daga cikinsu ta sami ko da ɓatan wata ba. Daga nan sai suka shiga neman hanyar da za su bi su zubar da cikin, amma abu ya gagara har lokacin haihuwa ya zo. Lokacin da suka tabbatar da ta kusa haihuwa, sai suka je wurin sarki suka nemi izini su je shan iska da saran itace a jeji tare da bayinsu. Ba tare da wani mugun zato ba, sai sarki ya ba su izini, amma da sharaɗi ba za su je da amaryarsa mai juna biyu ba. Sai suka ce ai za su kula da ita kuma babu abin da zai same ta. Da suka nace, sai sarki ya bar su suka tafi jeji da ita. A dajin nan naƙuda ta kama ta, suka kai ta gindin bishiya suka kwantar da ita, ta kuma haihu. Da suka ga ta haifi ‘ya kyakkyawa kuma ba ta cikin hayyacinta, sai suka ɗauki jaririyar suka jefa a kan wata bishiya. Can da rana ta yi sanyi, sai su da bayansu suka kama hanyar gida tare da mai jego. Lokacin da suka isa gida, sai matan sarki suka je turakarsa suka gaya masa wai cewa matarsa ta haifi wani ɗan itace, ba mutum ba ta haifa. Da jin wannan bayani sai ya fusata, domin ya ɗauka gaskiya suka gaya masa. Ya sa aka kai amaryarsa wani gida ita kaɗai inda ba kowa sai abin tsoratarwa, aka barta a can. Bayan wasu 'yan watanni sai bayin sarki suka je daji yanko wa dawakai itace da ciyawa. Suna cikin yankan ciyawa sai wata 'yar tsuntsuwa ta zo ta sauka a kan bishiya. Ta tarar da 'yar yarinya, sai ta fara waƙa tana cewa, "Ɗan tsuntsu kar ka faɗa kan 'yar sarki, wadda kishiyoyi suka ce wai ɗan itace uwarta ta haifa, suka jefa ta kan bishiya, ba ɗan itace ba ne, ‘yar sarki ce." Ta rinka maimaita wannan waƙa har bayin sarki suka ji waƙar 'yar yarinya ta kan bishiya. Wannan ya sa suka fita da gudu suka koma gari. Washe gari ma da suka koma yankan ciyawa, sai suka ji waƙar. Da suka kasa kunnuwansu da kyau, suka kuma saurari waƙar 'yar yarinya, sai suka koma gida suka gayyaci mutanen gari masu yawa domin su ma su je su jejin su ji. Mutanen gari suka saurari waƙar da tsuntsuwa ke yi wa yarinya. Daga nan fa suka koma gari suka je suka sanar da sarki abin da suka ji. Sarki ya tashi da kansa ya nufi jeji inda yarinyar take, ya sa aka hau bishiya a ga kome yake yi nake yin wannan waƙa. Da aka hau bishiya sai ga yarinya kyakkyawa mai kama da sarki, sai ka ce kakinta ya yi. Bayan an sauko da ita, sarki ya ganta, nan da nan ya rungumi 'yarsa.
Yana ta salati irin na godiya ga Allah, yana sumbatar yarinyar nan don ƙauna irin ta ‘ya da mahaifi. Bayan wannan nuna murna ta sarki da amsar barka da arziki daga jama'arsa da ke wurin, sai sa aka kawo masa doki ya hau, aka miƙa masa ɗiyarsa, suka hau doki tare, shi da ɗimbin jama'a suka kama hanyar gari. Da sarki ya isa gida, sai ya aika aka kawo masa uwar yarinyar da aka kai can wani gida da ke bayan gari. Yana cike da nadama, amma kuma a cikin muryar bayyana farin ciki ya ba amaryar haƙuri, ya nemi ta yafe masa horon da ya yi mata ba tare da laifinta ba sakamakon makircin kishiyoyinta. Bayan fada ta cika ta batse da mutanen gari, sai aka bayyana masu miyagun halaye da makircin sauran matan sarki, da yadda suka sa sarki ya kori matarsa ba tare da ta yi masa wani laifi ba, da kuma yadda suka jefa 'yar sarki a daji. Nan take sarki ya umarci Hauni da ya fille masa kawuna, aka je aka zuba su a rami aka binne. Sarki kuma ya ci gaba da sabon rayuwa shi da amaryarsa da 'yarsa. Da ba don gizo ba, da na shara muku ƙarya. Ƙurunƙus kan ɗan ƙoso. Abubuwan da wannan tatsuniya ke koyarwa: na ɗaya, mugun nufi baya kashe ɗan kurciya. Na biyu, ƙaiƙayi yakan koma kan masheƙiya. Ku ci gaba da biyo mu domin jin daɗaɗɗen tatsuniyoyi masu ɗauke da fahimta da ilimi mai tarin yawa daga Taskar Tatsuniyoyi na Dr. Bukar Usman OON.